Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewa tare da ku a wannan rana ta Talata. Da fatan kun wuni lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Insha Allahu yau za mu tattauna akan wato rikice-rikice ko kuma abubuwan da suke faruwa a kotuna ko tsakanin alƙalanmu a faɗin Najeriya, wanda rikicin siyasa ya kunno kai. Mafi akasari yanzu, mafi akasari shugabanni masu mulki da 'yan siyasa hankalinsu ya karkata akan ainihin wato ya za su yi su zarce, ko ya za su yi su ci gaba da mulki, ko ya za su yi ainihin wato su karya lagon wane, ko su karya ainihin wato tafiyan wane. A kwanan nan dai kotuna suna ci gaba da yanke hukunci akan jam'iyyun adawa, wanda yake kuma a hali yanzu haka 'yan ɓangaren APC, jam'iyya mai mulki, ba a taɓa su, ko kuma wato har yanzu ba abun da ya shafe su. Amma jam'iyyun adawa, wato wa'anda musamman wanda su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke jagoranta, da su Alhaji Atiku Abubakar, su Tambuwal, da kuma su Peter Obi, wanda ainihin wato su ne suke jagorantar wannan jam'iyyun adawa. A hali yanzu dai kotuna sun yanke hukunci ainihin wato akan jam'iyyunsu guda biyu, akwai ADC, akwai NDC, wanda kusan a hali yanzu in dai ba ainihin wato shari'a ko kuma sun ƙara ɗaukaka ƙara ba, ko kuma ba mu san yadda za ta kasance a gaba ba, kusan ainihin an haramta musu tsayawa takara ko tsaida 'yan takara. Jam'iyyar NDC dai ita ce ƙarƙashin shi Peter Obi, wanda Kwankwaso yake kusan mataimakinsa, da kuma jam'iyyar ADC wanda Alhaji Atiku Abubakar, wanda Amaechi wanda yake mataimakinsa, da dai sauransu. To a hali yanzu haka dai suna nan tana ƙasa tana dabo. Za mu jira mu ga matakin da za su iya ɗauka akan wannan jam'iyyu guda biyu wanda kotuna suka yanke hukunci a kansu. Kuma hukumar zaɓe ta ba da sanarwar cewar za ta bi umarnin kotu. Shin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ina amfani da kotuna ne don murƙushe 'yan adawa? Shin me makomar demokuraɗiyyar Najeriya idan dai har aka tafi a haka, ana murƙushe jam'iyyun adawa saboda ainihin wato ana ga domin kamar za su zamanto barazana? Ana ganin ƙarfin adawa ne ko kuma ya saka har yanzu ICPC da EFCC suke ci gaba da riƙe tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufai. Haka zalika akwai saura wa'anda ainihin wato ake masu barazana na kotu da sauransu, kamar irin su Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda ya fita daga APC ya koma jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar PDP ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta tsaida shi ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Haka zalika akwai shugaban kwamitin tsaro mai Sanata Buba Shehu, wanda ainihin wato yake jagorantar yankin Bauchi, shi ma kuma ya fita daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PRP mai makulli, wanda yake shi ma suka tsaida shi takarar gwamna a jihar Bauchi. Irin su dai suna nan da yawa wanda ainihin wato aka ɓata masu suka fita, kamar rikicin Gombe, kamar tsakanin Inuwa Yahaya da tsohon gwamna kuma Sanata Danjuma Goje, da kuma ainihin Ibrahim Hassan Dankwambo wanda suke a PDP, duka su ma tana ƙasa tana dabo. To ya kuke ganin siyasan 2027 za ta kasance, duba ganin cewar jam'iyyar APC tana amfani da ƙarfi da kuma ƙarfin mulki domin ta murƙushe 'yan adawa? A kwana-kwanan nan aka ƙaddamar da wasu wato hamshaƙan gidaje a wani rukuni na Abuja, a wani yanki a birnin tarayya Abuja, wanda gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu suka gina ma alƙalai, wanda alƙalai ko ɗaukaka ƙara na kotun ƙoli, wanda yake kuma an ƙaddamar da wa'annan gidajen har an fara raba masu. To kuna ga wannan kamar zai zamanto alama ne na cin hanci tun farko kamin a soma ma wani abu, ko kuma a'a, an ɗauki mataki na kyautata ma alƙalai da kuma gyara rayuwansu da inganta rayuwansu akan ayyukansu? Insha Allah akan wannan za mu tattauna tare da baƙon da muke tare da shi, kuma waɗanda za mu kasance da su a Najeriya, insha Allah. Wannan lamba da injiniya ya saka, Hassan, a kanta ne za ku turo da Saƙon muryanku kuma ku rage sautin talabijin ɗinku domin mu saurare ku, mu fahimci juna yadda ainihin wato za ku faɗi ra'ayinku kai tsaye insha Allah. Injiniya, idan murya ya zo ko yanzu ne ma ka saka kawai insha Allah, domin kada su yi mana yawa, duk da akwai matsalar network. Muna tare da ku insha Allah. Malam Abubakar Adamu, assalamu alaikum, barka zuwa.
To, aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kwana biyu.
Alhamdulillah, Alhaji Haruna, barkanmu da dare. Barkanmu kuma da haɗuwa, sake haɗuwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka. A daidai wannan lokaci a ɗakin wannan shiri na Afirka Gadon Mu ko? To, wanda mukan duba al'amuran da ya kamata musamman a ƙasashenmu, musamman Najeriya. Mukan kuma yi bayani daidai da fahimtar mu kuma daidai da abin da muka sani. Kamar yadda ni nakan faɗa ko da yaushe, wannan shiri muna zuwa ne a ƙashin kanmu ba tare da mun yi shawara da wani ba ko kuma wani ya turo mu, babu ko ɗaya a ciki. Sannan na biyu, mukan faɗi abu ne daidai da fahimtar mu kuma ba ma ƙin kowa, sai dai mu ƙi aikin da yake in ba shi da kyau. Haka kuma ba wani wanda za mu ce gashi muna son shi kai tsaye, sai dai mu so aikin da yake in yana da kyau. To saboda haka idan ka ji ni na soki gwaninka, ba shi na soka ba, aikin da yake ne na soka. Haka in ka ji na yabe shi, ba shi ne kai tsaye a gabana ba, a'a, aikin da yake yi ne domin al'umma, ko wane ne ina tare da shi insha Allahu. Babu batun bambancin ƙabila ko addini ko yare, a'a, duk wanda ya mai kyau ni ina shirye in zo nan in faɗa. Haka wanda ya ba kyau muna shirye in zo nan in faɗa domin ya gyara. Shine kawai. Alhamdulillah.
To, madalla, insha Allah za mu kasance tare da ku masu kallo da sauraro kai tsaye a wannan shiri kuma a wannan lokaci. Malam Abubakar Adamu, kwanan nan kotuna suna yin sun ko kuma suna kan yanke hukunci, domin har yanzu akwai sauran wasu ƙararraki na wasu jam'iyyun ɗin. Amma jam'iyyar NDC da ADC, wanda su a hali yanzu an gama yanke nasu, kusan cewar hukumar zaɓe ainihin wato kusan za ta kuma ce za ta bi umarnin kotun. Ya kake ganin wannan zaɓen da yake zuwa yanzu? Gwamnatin APC tana amfani da kuɗaɗe, tana zawartan gwamnoni, kusan duk ta kwashe gwamnonin ƙasan gaba ɗaya. Haka zalika kuma tana amfani da ƙarfin mulki, tana murƙushe 'yan adawa daga cikin wa'anda ake, sai wa'anda ake kamawa, sai kuma wa'anda ake soke jam'iyyunsu. Ya kake ganin wannan tafiyar kuwa, za ta iya yin kyau a gaba kuwa?
To, alhamdulillah. Da farko, a matsayina na musulmi, na farko yadda da ƙaddara ya zama wajibi a kaina. Ka gane ko? Sannan na biyu, addu'a malamai sun ce ibada ne. Idan ka yi addu'a kuma Allah ya bani abu kaza, to idan da daddare ne misali, idan gari ya waye da safe sai ka bi sawu. To wannan siyasa musamman irin na Najeriya, to duk wanda ya santa ya san dama ba fa gaskiya a ciki. Kuma ba adalci. Kar ka zo da siyasa irin na Najeriya ka ce za a yi maka adalci. A'a, babu ita a wurin dai kan, babu ita. Sannan hasali kuma ba amana ma a siyasa irin na Najeriya, ballantana a ci. Kaga biyu kenan ko? Sannan na uku, idan ka tsaya ka kalli duk jam'iyyun nan, babu jam'iyyar da Allah ya ara mata lokaci ta yadda ta ga dama ta juyi ta rawan gaban hantsi a ciki kamar PDP ma. Amma da Allah ya tashi sai ga ta ana zaune lafiya, ta yi ƙarkon kwando. Sama lafiya lau, amma ƙasa ya lalace. To a ciki duk waɗanda suka koma jam'iyyun nan na adawa, yawanci jarumai ne a cikin PDP a baya. Kuma a cikinsu kusan duka, sai dai ɗaiɗai da ba za a rasa ba, duk an gwada su, an gane su wane ne. Ku ka fahimta ko? To wannan misali, idan zalunci ne APC take yi, to dukkansu wanda ya samu dama irin natan nan zai ko mafi da nata.
Ku kana fahimta na? Saboda a bayan mu ɗin nan muka dinga sukan PDP jam'iyya ne na azalumai, muna ganin waɗannan APC kamar jirgi ne na Annabi Nuhu saboda an kawo Buhari a ciki. Amma da ta zo yanzu ta sha gangara, sai muka ga ina, ai dama duk dan juma ne da dan jummai. Ku ka fahimta ko? Abin da wa'incan PDP masu ka kasa yi na zalunci, to wa'innan sun dora kai masu wuce.
Kana ga yanzu kenan ana za a iya cewa kenan gwanda, kamar misali gwanda jiya da yau?
To ai ina ganin kamar ba magana ta bace, maganan malamai ne. Suka ce idan duniya dama ta rikice, duk wanda ya tafi gare shi da wanda zai zo. Ko ka fahimta ko? Yanzu in kan ba ka manta ba, ai mulkin soja muke yi. Da wayona da wayanka a mulkin Abacha a baya, sorry, a baya an kai lokacin da in ka saka taki a gona ake bi tushe-tushe ake kwashewa. An yi wannan.
Haka.
Mutane suka dinga zage-zage da tsine-tsine da alkunutu irin nasu. Abacin ya zo ya kawo, Abdulsalamu ya zo, da Obasanjo ya zo sai ana ganin kamar sauƙi, sai suke ganin kamar gara ba inda aka fito. Yanzu da Obasanjo ya zo, to Malam Yar Aduwa ne kawai ya zo aka ce gare shi da su. Shi ma me? Saboda ƙasan bata zauna masa ba, yana fama da lafiyan sama. To amma tun da ya tafi ba Jonathan fa ake ta ihu. Yanzu abin kunya, sai ga Jonathan kwanakin baya je wani taro, wai ana ihu ana "Baba ka cece mu." Wai kamar Jonathan wa dan arewa zai fito ya faɗa, dan Najeriya zai fito ya faɗa haka akan shi. Ko ka fahimta ko? To Buhari ya zo ana ta ganin tsira ne. To ya zo sai gashi ya zo ana munna, kuma ya tafi ana munna. Duk an yi wannan. To amma yanzu sai gashi ta wani kusurwoyin aka kalla, wai sai a ce wai gara Buhari da wannan gwamnatin. To saboda Allah, dan Najeriya waye zai ce ya mishi daidai tukunna? Ku ka fahimta ko? Waye za mu ci yayi daidai? Kuma yanzu waɗannan 'yan adawan da kake gani sun so su yi gangami ne na ƙare dangi irin na siyasa, su haɗa a wannan ADC. Sai suka gane cewa an riga an shirya ma jam'iyyar wani tubutun wannan rikici da ake da Nafi'u Bala.
Nafi'u Bala, haka.
To menene waɗanda suka fitan kuma duk manazarta sun gane cewa sun je su yi Tinubu ne aiki, ba mulki suka zo nema ba. Hasali wanda ya zo neman mulki kai tsaye a cikin su, in ka kalle shi zaka gane Alhaji Atiku Abubakar shine ke neman mulki da gaske. Amma wa'incan da ka kalle su ka gane aikin kuɗi suka fito yi a siyasance.
Hadda Kwankwaso.
To ma'asumi ne shi? Ko akwai aya ko hadisi ne da ya ba da sakamakon cewa in Rabi'u Kwankwaso ya zo a bi shi kai tsaye, an bi shi an bi Allah?
Kuma su ne masu kushe gwamnatin ɗin, su yanzu suna ga kamar za su kada shugaban ƙasa kuma su ɗare mulkin.
To Hausawa sun ce dai alaman ƙarfi na ga mai ƙiba. Hasali kamar yadda shi shugaban ƙasa mai ci ya ce shi maye ne a siyasa, kuma shi shu'umi ne a siyasa, kuma aikin shi ya nuna haka. Tunda shigowar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya ya yi amfani da yan PDP, ya ba su, ya ce su zauna a cikin PDP kada su fita, amma su yi mashi aiki, kuma sun mishi. Ko ka fahimta ko? Yanzu ko Malam Ali Isa Pantami, in banda INEC ɗazu ta fitar da sunan shi shine ɗan takara, kaga ya ɓarayin Wike ne suka bashi tikiti, amma ɓarayin Tanimu Turaki ba sai da shi ba, sun kawo nasu.
Haka ne.
Ko ka fahimta ko? To saboda haka shine duk jam'iyyun nan, to wannan gwamnati mai ci sai ta amfani da wasu 'ya'ya a cikin ta don su ɓata tafiyan. Saboda menene? Tsarin nan na koda zai miƙa mulki sai a shekara 8 akan shi suke so su tafi.
To yanzu ya kake ganin matakan kotuna yadda suka ɗauka suna ta rushe tsarin jam'iyyun ɗin da su ta harko da takaransu da sauransu? Kana ga kenan shugaban ƙasa yana amfani da ƙarfin mulki da kotuna domin su rusa tafiyansu?
Kotu? To Hausa sun ce kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Babu yadda za a yi a Supreme Court ma kafin a yanke shari'a ana nuna ma shugaban ƙasa saura wata 3. Kuma babu yadda za a iya kawo alƙalan alƙalai, ya kawo shugaban hukumar zaɓe. To idan kaga ya ci ƙasa, kaddara ce daga Allah. Ba kuma kamar yadda na faɗa maka a farko, a matsayina na musulmi dole in yarda da kaddara. Amma hasali duk hanyoyin da ake bi a wuce, to shi yana ɗaukan makansa. Saboda menene? Tabbas kam shi ɗan siyasa ne, kuma rigima da shi a siyasance yana da wahala, saboda akwai wasu manyan makarai da ya mallaka. Na farko kaga yana da kuɗi a hannun shi. Na biyu kuma mai bayarwa ne. Na biyu kuma babban, na uku, babban abin da ake rikicin da shi shine mulki, kuma yana da shi a hannun shi.
Kuma hannun shi.
Ku kana fahimta na ko? Sannan yana duba cewa Yahaya Barasa zai wani irin gudunmawa zaka bashi a Hausa bakwai, sannan ya amfani da kai. To kai kuma kana yin Hausa bakwai, amma kana duba su wane ne a ƙarƙashin ka, wani amfani kake kawo musu. To da wannan ake haɗuwa sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Idan gwamnati ta tuntsire ma, Yahaya Barasa ya tuntsire.
Saboda haka za ka yi aiki ne ba don Allah ba, don abin da kake samu. To kuma duk masu bin shi ya san babu manu masoyin shi na gaskiya ƙwaya ɗaya, shi ya san ƙarya ne, taron makareta ne suka zagaye shi. To amma menene, sun da shi mai unguwa ne, ba sa fatan wannan roman demokuraɗiyyar da suke kurɓa ƙarƙashin shi ya
Kada samun su ya tsaya.
Yanzu kamar akwai wani malami da na ji an fira da shi cewa idan ƙasa ta shiga yanayi mai ya dace malamai su kira alkunutu ai kaza kaza, sai ya ce to ai ba wanda ya fi malami hankali. Ya ce su ba mahaukata ba ne, kujerun haji da ake basu da filaye da ake basu da kujerun umara, ka gane ko, da kuɗi sakit in ji Arab ake ɗauka ake basu. Ya ce to so sun sani yanzu idan aka yi wannan alkunutun to Allah sai ya haɗa ƙasan ya mata kuɗin goro, waye bai karɓa ba? Ya ce shi yasa malamai ma ba za su yadda a yi ba.
Duk sun ci.
Eh, malami ne ke faɗin wannan fa. Ku gane ko? Ya ce idan suka yi, sai ce sun san Allah ba abin wasa ba ne. Ni da kai ina maka ƙarya, maka ƙarya, maka yaudara, kai magana ce ya da wasa nake, to Allah ba a zuwa gaban shi da wasa. Ya ce shi yasa suwa za su jagoranci abin? Malamai ce to ba za su jagoranta ba, saboda me? An ba su sun ci.
Kowa ya ci rabo.
Ko ka gane ko? Suna makanci.
Suna kan ci.
Ita to shi kanshi talakan da aka bashi taliya ce idan alkunutun za ta aiki sai Allah ya haɗa da shi, ya haɗa mashi kaman dankali duka ya bige. Ya ce to shi yasa kaga kowa ke taka tsantsan. Ko ka fahimta ko? To saboda haka wa'annan jam'iyyu mu dama mun san shugaban ƙasan arena wai an saci zanin mahaukaciya. Wannan lokacin da aka yi irin wannan su soke rijistocin mun san za a rina, saboda wayannan alƙalan ko gidajen da ka kalla musu kasan cin hanci aka ba su, sannan kuma gindin neman zama suke zama suke nema a wurin masu gwamnati. Hasali ko su kowa sani independence ne, zaman kansu suke yi a tsarin mulki. Amma menene, jami'an tsaro ma zaman kansu suke, amma yanzu mai sun zama yan anshin shata. Ko kai din da Allah ya baka mulki sai yanda suka yi da su. Saboda menene? Sakamakon suna tunanin karkaci da suka kawo ni. Yanzu ina son ka gane Inspector General na 'yan sandan Najeriya da fa DCP Abba Kyari na gaba da shi a mukami fa. Da aka samu aka zo mu Abba Kyari da wannan matsalolin aka dakatar da shi, sai aka kawo Olatunji nan aka sa shi a wannan wurin kujeran Abba Kyari. Amma kwanaki kaɗan sai muka ji an mushi CP a Zamfara, kwanaki kaɗan sai muka ji an mushi AIG, daga nan kuma ka ji an mushi Inspector General.
Yanzu haka.
Saboda menene? ADC Tinubu ne lokacin yana gwamna a Lagos.
Haka ne.
Ku kana fahimta ko? Shi ne Odilan shi yana gwamna a Lagos. So saboda haka sai ga dama ta zo, bari ya kai shi IG kuma ya mashi aikin da yake so. To saboda haka mutane sai mun shiga taitayin mu, ba za mu dinga cewa gwamnati ta tafi bane.
Yanzu kana ganin laifin shugaba Bola Ahmed Tinubu kamar yadda wasu suke ganin laifinsa, yanda yake amfani da ƙarfinsa yana murkushe 'yan adawa, yanda yake amfani da ƙarfinsa da ikon da daman da Allah ya bashi yana gina nashi, yana gina nasa ɓangarensa da al'ummansa?
To ka san ka faɗi fanni fanni da yawa. Ta ɓangaren gina nashi ban taɓa ganin laifin shi ba. Saboda menene? Dama ne Allah ya bashi.
Kuma ya san za ta tafi.
Dole. Yanzu ni muna tare da kai a Hausa Bakwai, sai na samu dama, to sai dama ya kuce sannan ce na san ka. Hasali a sanda nake da dama, in baka manta ba, 99 fa mu yan arewa mu muka kawo Obasanjo a PDP.
Haka ne.
Amma kafin ya tafi Allah kaɗai ya san adadin mutanensa da ya azurta.
Haka ne.
Ku ka fahimta ko?
Ina aka ciro shi.
To amma mu Mun samu mun kasa inganta namu. To ɓarayin inganta kai da inganta wanda ke tare da kai, ni Bola Tinubu bai taɓa bani haushi ta wannan ɓarayin ba. Saboda namun ma an kai su sai su ɓoye su samu, da ka zo da safe sai su ce maka ko kana da 50 ka ba su, ai ka san gwamnati ta matsa komai. Saboda menene? Ba Allah tare da su, kar su amfana ma al'ummansu. To shi dan ya taimaka idan ya kuma shi su suna ma da ajanda tun kafin su je. To mu babban ajandan da muke da shi arewa shine hasada da bakin ciki. Shi muke da shi, haya ba rasa ya sama ya za a girgido shi, Allah ya sa ya faɗo. Ko kana fahimtar wannan? To su kuma suna da ajanda ko da muta yanzu ina Bola Tinubu ya fi ƙarfi duk duniya a siyasa Lagos. Da aka yi ya ci Lagos ɗin?
Bai ci ba.
Amma yanzu kuɗin da yake warewa yake gina Lagos, kuɗin da ake ware ma jihohi 18 a arewa ne.
Haka ne.
To a nan ina tare da shi tunda mu ba ma gane namu. Ko kana fahimta na ko? To amma menene durmushe yan adawan da suke yake yi, su yan adawan da ka kalle su faɗi yan gyara samun sa'a ne, ba wanda bai gwada an gani ba.
Ba wani sabo a ciki.
Dukkansu, to ka faɗa min wani sabon ido. Dukkansu shekara 27 da demokuraɗiyya ana tafiya da su, ana damawa da su.
Menene suka manta a gidan gwamnati suke so su je su ɗauko? Shine kawai. Ko ka fahimta ko? Me suka manta a gidan gwamnati shi suke hankoron su shiga su ɗauko. Amma me suka yi ma mutane? Yawancin su ana kallon su.
Kenan yin murƙushe su da yake yayi daidai.
Su ma in sun samu dama, abin da ya fi haka za su yi. A demokuraɗiyya ba gaskiya ciki, ba amana ciki. Abin da ya fi haka, tun da muka zagi PDP, waɗannan suka zo suke abin da ya fi PDP, waɗannan wani su ma waɗannan sun samu dama za su yi abin da wannan ba su yi ba. Ko ka gane ko? Dama wani gwamna a Katsina, tsohon gwamna, Allah ya kara mashi lafiya, ya taɓa cewa wai yan adawa kyankyasai ne.
Waye a cikinsu?
To ba sai na kira suna ba, wanda ya faɗa kalman yana ji na ya sani, wanda suka ji kuma sanda ya faɗa in suna ji yanzu sun sani.
Ina ga Tsofaffin gwamnonin guda biyu ne wataƙila a raye.
To Allah ya musu gafara ya ƙara musu lafiya inda suna raye. Ko ka fahimta ko? Inda suna raye, to Allah ya musu gafara ya ƙara musu lafiya. Ya ce wa 'yan adawa dama kyankyasai ne. To shi kuma Tinubu ɗan siyasa ne, mai girma shugaban ƙasa.
To ai wanda ake gani ya faɗi wannan maganan a da shi ma yana adawa, yanzu kuma ya dawo shi ma yanzu tsundum har an ba shi babban mukami.
A to Allah ya fahimtar da kai ka gane shi. Allah ya fahimtar da kai ka gane shi kenan ko?
A'a, ni na san ko wane ne, amma da na so ka gaya masu kallo.
A'a, misali ne. Allah ya fahimtar da kai, kaga ka fahimtar ka ma ƙara ma haske.
Na so ka gaya An An ba shi babban mukami a cikin gwamnati.
An ba shi mukami. To kaga alhamdulillah. To kaga alhamdulillah.
Kuma da adawan yake.
To kuma fata na Allah ya ƙara mishi lafiya da zama lafiya kuma, tunda ai yana nan har an ƙara mishi, an ba shi mukami. To kaga yanzu su wa'annan da ka gani yan adawan nan, idan ka duba ɓarayin su Peter Obi nan, a zahirin su ƙarya ne. Tinubu ya tura su su yi mushi aiki, kuma kafin a gama za ka ji za a dawo da rijistar jam'iyyar su. Yanzu na an soke, za ka ji a gaba wata kotu ta ce a dawo musu da shi. Amma ɓarayin Atiku Abubakar zai wahala.
Hukumar zaɓe ta amince da
Eh, dama za ta amince mana. To amma gobe kuma kotu ta ce ta mayar fa, ya za ta yi?
Kenan kana ga su ya sunanta ta su Atiku Abubakar ne, NDC.
NDC. To ADC da ka gani su David Mark, to su ne a zahiri sun fito da gaske da niyyar kwatan mulki.
Eh. Da su Amaechi.
Eh, da sa ci su sun fito da gaske ne da niyyar kwatan mulki, amma wancan ɓarayin ba su zo da niyyar yin mulki ba. An tura su ne kada su haɗa kai da wancan ƙuri'u ya yawa. Shi ne kawai abin da aka tura su. Duk manazarci a siyasa ya san haka. Ku ka fahimta ko? Saboda an haɗe nan ƙuri'u zai yawa. To saboda haka a raba ƙuri'un. Idan aka raba ƙuri'un, su jam'iyya mai mulki suna ga sai su wuce a sulale.
Kwankwaso ya ce mataimakin shugaban ƙasa safaya taya ne, bai da wani amfani, kuma gashi yanzu shi kuma ya karɓi ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na Peter Obi.
To alhamdulillah, shi dan siyasa duk da ya ce maka Allah ɗaya ne, ka faɗa mashi gaskiya ne. Na biyu, ya ce maka mace ta haife shi, ka ce wallahi ka yadda, sai ka rantse ma ka ce ka yadda. Amma duk abin da dan siyasa zai faɗa, ka gane ko, ka ji shi. Muna yawan faɗa nan, babu maki na gaske a siyasa, babu shi. Haka babu masoyi na gaske a siyasa, babu shi. Duk wanda ka ji yana ƙiyayya da Tinubu a yanzu, to wani abu ne kamar ni in ka ji na gaya maka ba na son gwamnatin nan kai tsaye, wasu abu ne na more rayuwa da ne hasashen zan samu ban samu ba. Ko ka fahimta ko? Idan kuma ka ji na ce ina son gwamnatin nan kai tsaye, to wasu fitilu ne kila nawa batir ya sanyi aka caja mu ya kasance yana tafiya daidai. Misali nike baka. To wannan wanda ina gaya maka wanda ni kiyashi ne a tafiyan nan, ba wai a miya ni ba kowa ba ne. Ko ka fahimta ko? To su mai girma da Rabiu Musa Kwankwaso sun kai matsayin gishiri a miya a siyasa. Ko ka fahimta ko? Wanda duk yanda za a yi sai da su, in babu su akwai wakilansu. Ko ka fahimta ko? To amma da yake dukansu bani adam ne, ba sa koshi da kuɗi, ba ko kuɗi ba, ba sa koshi da abin duniya. Yanzu a hakan na ana iya musu alkawarin makamai, ko bai je ba zai tura yaran shi, yaran shi wakilan shi ne. Ko kana fahimta ko? Ai yanzu kamar yan uwana Kanawa da nake zaune a nan, ya dace su gane cewa ganin buzu a zaure ya isa dan tinkiya wa'azi, ya gane an daɗe ana yanka tumaki. Akwai mutanen yan uwan mu Kanawa wanda sun koma sun dinga gaba da su Ganduje a kan su Kwankwaso.
Haka ne.
Har sallama wasu tsakanin su ba a yi. Haka akwai mutanen su Ganduje sun koma sun dinga gaba da su Kwankwaso a kan su Ganduje, a kan mai girma gwamnan Kano. To yanzu kaga suna tare da Kwankwason, bai fara da shi ba. Kar ka ga an koma jam'iyya can bai rabu da shi ba, suna tare. Amma dalilin nan gashi an canza jam'iyya. Ana ganin kaman mai girma Rabiu Kwankwaso yana buga lamba 5, shi kuma Abba na buga 6. Ta inda Abba ya misin, Kwankwaso zai sa shi a layi. To haka ake ganin can Nasiru Gawuna da Ganduje. Amma yanzu fa, to kaga talaka Wallahi tallahi ya shiga makarantar ta natsu ko ba
Ya kake ganin karawan Comrade Abdulsalam da Abba a Kano? Hanga Rufai Hanga.
Sanato mutumin ka.
Mutumina ya haƙura da kujeran, ya yadda Kwankwaso.
Malam Nasiru.
Gawuna ba. Ya haƙura da kujeran, ya yadda a mai gidansu Kwankwaso kenan ya ba Nasiru. Kuma a wani ɓangare kuma ADC suna zawarcin Gawuna ya koma ADC din da inda suke domin a bashi takarar gwamna, domin har yanzu ADC ba su da ɗan takarar gwamna a jihar Kano.
To alhamdulillah, shi mai girma Dr. Yusuf Nasiru Gawuna shi jama'a ya bi. Ya duba gane cewa har gobe a siyasan Kano mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana saka rigan gola lamba ɗaya. Saboda kasan duk zafin wasa, duk wanda aka taba shi ana iya fitar da shi, a ce a kai shi waje kawai, a zo a kira mai makaran a ɗauke shi, a ce a je a mashi wani abu. Amma gola in ya ce yana jin fitsari, kaga dole a ɗan dakata sai ya ji yayi ya dawo. To kaga shi Kwankwaso yana da wannan matsayin a siyasar Kano. To shi kuma Gawuna ya duba kuma duk 'yan siyasan Kano, barin gama, babu mai wayewa sosai a zahirance kamar Nasiru Gawunan nan.
Hadda mai gidansu.
Hadda mai gidan nan shi.
Ganduje.
To ai shi mai gidan shi masali waye ba mai gidan shi ba a cikin wanda suka yi gwamnan Kano? Malam Shekarau koko mai girma Abdullahi Umar Ganduje koko mai girma Rabiu Kwankwaso, duka ukun nan masu gidan shi ne.
A ƙarƙashin Shekarau ne ya yi ciyaman Nasarawa.
Ai kawai ka bar shi, Shekarau ɗin ma ya fito da shi.
To kana gani yanzu kuma zai iya karawa da Shekarau? Shekarau na APC, shi kuma in sun tsaye da shi a ADC.
A'a. To misali limancin masallaci ne, balantana ce bai karatu ba. A tunaninka misali limanci ne na jama'a, balantana ce ba zai iya karanta huɗu ba. Harkar neman duniya ne ba. Ai ko mahaifin shi ne a wancan jami'ar za su buga da shi. Ai harkar neman duniya ne. Shekaru mai gidan shi ai ba limancin liman Kano ba ne, balantana a ce mai girma Dr. Yusuf Nasiru Gawuna bai iya karanta huɗu ba. Limanci ne na siyasa.
Ya aka yi Rufai Hanga ya haƙura da kujeran shi na sanata, kuma yana da mukami mai ƙarfi a cikin?
To wannan a zahiri muna iya cewa mace ne da ciki, idan ta haihu za a gani. Ka san gaskiyan dan siyasa kawai ya ce maka Allah ɗaya ne ka yadda. Ku ka fahimta ko? Shi ne gaskiyan dan siyasa. In ya ce maka Allah ɗaya ne, mace kuma ta haife shi, ka ce duka gaskiya ne. Amma sahihin gaskiyan dan siyasa Allah ya sani sai shi. Ni da kai ɗin nan duk sai dai mu hasashe a kansu. Ku kana fahimta na ko? To shi faɗin da ya fi ƙarfinka kana iya mayar da shi wasa. Ai shi mai girma Rufa'i Hanga ya bi mai girma tsohon shugaban ƙasa, Allah ya masa gafara, ya yi duk abin da zai a lokacin shi, amma duk asaran da ya bai mayar ba.
Da
Ka fahimta? A'a, ba sai ka ce da Asaran da ya bai mayar ba.
ya gaya mu. Ya fara.
Da Allah ya kaddara ya shiga tutan jan hula, sai mai da abubuwan da ya yi asara, kuma har ya samu wani abu, ko da ke kwanaki ya ce shi ma kanshi yana kwana da yunwa saboda dan matsaloli na rayuwa.
To ka yadda?
Eh.
Ka yadda?
A'a, ni fa na ce maka gaskiyan dan siyasa in ya ce maka Allah ɗaya ne, na biyu ya ce maka mace ta haife shi, ka yadda da wannan.
Bola Ahmed Tinubu yana amfani da me ake kira hukumar zaɓe. Hukumar zaɓe ta zamanto cewar a hannunsa. Kana gani yanzu haka an yi zaɓen ƙananan hukumomi kwanan nan a Gombe da kuma wasu jihohi daga kudancin Najeriya, gaba ɗaya APC ta lashe su gaba ɗaya. Shin yanzu kenan a hasashenka kana ga zaɓen nan mai zuwa kenan, wato kusan wato buga a buga ne kawai a kwashe lokaci ɗaya APC, domin kusan duk sun kwashi gwamnoni? Ina ga Bala Muhammad ne kawai ya koma wata jam'iyya mai ya sunanta, jam'iyya mai alamar rogon nan, shine kawai ina ga ya koma wannan jam'iyya. To yanzu ina makomar su Sule Lamido da sauransu? Domin Sule Lamido kaga har yanzu su wai a PDP suke da shi da su Gudaji Kazaure, tsohon dan majalisa, da su na Ahmed Makarfi, wanda yake kaga kaman shi Ahmed Makarfi, kaga shi kaman kaga shi kusan ma an manta da shi ma a siyasa, sai Ahmed Aruwa.
Kaga suna dukansu ba shi nake so in kira maka ba, ba ni sunan shi, Ramalan Yaro.
Ai ya dawo APC, an ba shi takarar sanata.
Ya koma APC. To ai shi ma ya ga uwar bari a can, ya ga ta ɓaci a can, shi kam yanzu ya dawo APC, aka ba shi takarar sanata, yana ga Zaria zone ne ko?
To zone 1.
Zone 1. To yanzu ya kake ganin makomar misali irin su Sule Lamido da sauransu?
To ai Sule Lamido tintin ya neman makan shi mafita. Ya ce duk jam'iyyar da za ta iya karawa ta yaƙi jam'iyya mai mulki zai ba su goyon baya ko da yana PDP. Kaga shi ya riga ya faɗa matsayinsa a bayyane. Ya ce duk jam'iyyar da za ta iya ƙalubalantar wannan mai mulki ta iya kayar da ita, to ko da yana cikin PDP shi, saboda shi ɗan amana ne na PDP, saboda haka zai ba da gudunmuwa. To alhamdulillah, kaga shi ya riga ya gama nashi. To amma in ka duba irin kamar Lamidon, kamar Makarfi, kamar Talban Minna, Mu'azu Babangida.
Mu'azu Babangida Aliyu
ba. Zama yan amana ne na PDP. Saboda haka kuma sun nuna suna ɗan kamanta siyasa da aƙida kaɗan. Ko ka fahimta ko? Kuma zamansu a PDP ya nuna a zahiri baɗin ni mu bar ma Allah kayansa, su ba kwaɗayin mulki ba ne matsalansu. Tunda inda kwaɗayin mulki ne da yanzu sun
Dino Melaye ina yake yanzu shi?
A yana tare da Atiku shi ai. Ai Dino Melaye inda yake yana tare da Atiku mai girma a turayen Wazirin Adamawa, duk inda yake suna tare. To saboda haka kaga waɗannan su ukun aikinsu ya nuna cewa ba kwaɗayin mulki suke yi ba. Inda da kwaɗayin mulki ne, Makarfi ya isa ya dawo takarar sanatan shi a zone 1. Kuma duk Makarfi ya je senate ba a mantawa da shi, dole ana ba shi kujeran da sai ka ji motsin shi, tunda hasali ana ba shi shugaban kwamitin kuɗi na ƙasa gaba gida. Duk zaman da ya sani wannan kwamiti yake jagoranta. To ya gani da shi da Talban Minna, Mu'azu Babangida Aliyu, kaga suna nan a PDP su da mai girma Sule Lamido, duk abin da za a yi su sun zama kaman kanikawa ne na siyasa. Inda suka ga zai ɓaci, in ka zo wurin su sai su baka shawara.
In ka kula ka ɗauki Neja, in ka ɗauki Neja kusan za a iya kiran Babangida Aliyu ne kawai za a iya ɗaga shi a PDP misali. Kaga duk wani kusa a Neja, Za ka ga duk wani kusa a Neja za ka ji an ce APC ne.
Musa Abdulkadir Kure.
Haka Jigawan ita kanta, haka ita kanta kuma jihar Kaduna ɗin.
To duk mai neman abinci a siyasa baya dogaro da adawa, yana dogaro da inda zai samu ne. Amma wanda ba shi bane matsalan shi, to yakan zo da siyasa da mai aƙida, kamar NPRP na da ba na yanzu ba. Kaga mutane ne masu aƙida.
Su Balarabe Musa.
Yawwa, su Abdulkadir Balarabe Musa. To kaga wa'annan ire-iren su mutane ne masu aƙida. Abin da suke
An ka kula su kuma ba su da jama'a.
A'a, ai kare an ce ana biki a gidanku ya ce ya gani a ƙasa. Da ni da kai yanzu, ai Hausawa ne ke cewa wai yawan mutane shine kasuwa ba tare da rumfuna ba. To ni da kai a siyasa babban lamarinmu muna buƙatar mu gani a ƙasa ne. Abdulkadir Balarabe Musa, an ban manta ba, yayi gwamna ne na wata 20.
A Kaduna.
Eh, kuma bai da rinjaye a majalisa. Ba kwamishinoni, yayi aikin da tun da yake ba wanda ya zo ya kamanta shi sai Makarfi da ya zo. Sannan sai Malam Nasiru El-Rufai da ya zo na uku ya gwada. Abinda Abdulkadir Balarabe Musa ya yi a cikin wata 20, kuma Kaduna da Katsina ne a haɗe.
Haka.
Kaduna da Katsina.
Ba raba su.
Abin da ya zo yi. Kuma a wancan zamanin baka manta ba, daga jihar Kano sai jihar Kaduna aka samu PRP. Su ne kaɗai ba NPN na Shagari ba.
Su Malam Aminu Kano.
Daga mana daga Rimi sai Abdulkadir Balarabe Musa. To ka duba abubuwan da suka yi a wancan, saboda suna siyasa da aƙida. Kuma abin da suka faɗa muku a yawon kamfen yawanci in aka zo za su yi ƙoƙari su kamanta. Amma na yanzu fa sharaɗin shiga siyasa, kalmar shahada na siyasa shine yanzu ana kafa maka ƙarya a harshe. Na biyu a nuna maka shika-shikan siyasa cin amana da rashin gaskiya. Ku ka fahimta ko? To na yanzu akan haka ake. Shi yasa yanzu da ina rasa takara a APC zan koma ADC, in na rasa in koma PDP kafin a rufe, kafin hukumar zaɓe ta rufe karɓan yan takara.
Madalla, kamar yadda Senator Shehu Buba yayi, kuma yadda Professor Isa Ali
To kaga su wannan da ka kalle su a zahiri, ido a rufe suke neman mulkin, ido rufe ne kawai kujeran suke buƙata. To shi yasa maslahan al'umma zai wuya lissafin da ake tafi ta
A jihar Bauchi akwai rikicin a APC din, domin sun nada ainihin wato tsohon gwamna da ya shekara 4, yanzu shine yake ƙoƙarin dawowa.
Ainihin wato kuma da yawa tsohon ministan harkokin waje da sauransu, yawancinsu sun samu matsala kuma sun yi har yanzu dai suna cikin wannan rikicin. Shi kansa Senator Shehu Buba da ya ga abun ba zai yiwu ba, sai ya tsallaka ya koma PRP, sai a kai tsaye kuma PRP suka tsaye da shi.
Ba Shi automatic ticket.
Automatic ticket. To ya kake ganin APC yanzu haka a jihar Bauchi din? Da dama akwai su Dr. Yusuf Maitama Tuggar da sauransu, suna nan da yawa wa'anda ainihin wato sun yi bore akan APC, wanda yake sun ƙi goyon bayan wanda APC suka tsaida.
To su ai suna cewa kamar shi wanda aka tsaye din kamar fadan shugaban kasa ne ta turo shi.
Ta tsaida shi kai tsaye.
Suke hasashe. Misali. To ita siyasan nan na gaya maka duka babu gaskiya a ciki. Yanzu su ɗan ai ba sun ƙi wancan dan Allah ba ne, sun ƙi shi don wani abu da suke so ne ba su samu ba. Ko kana fahimta? Yanzu in baka misali kamar jihar Gombe. Kaga gwamnatin jihar Gombe ta fito ta nuna wani ɗan takaranta daban. Sai wani ɗan takara Malam Jamilu ko?
Jamilu Gwamna. Jamilu Gwamna.
To Allah ya kara mashi lafiya, kuma Allah ya sa ya zama alheri ga al'umman Gombe da kanshi ga baki ɗaya.
In sun zaɓe shi.
To misali, sai aka samu irin su mai girma tsohon minista suka ce a to abin da nake son ka gane, shi tsohon minista a zahirin shi mutum ne da ya san Allah kuma ya karantar da tauhidi, nake mashi hasashe yana aiki da shi kuma. To amma a wannan lokacin da shi aka faɗin sunan shi kawai an bashi automatic ticket, a hasashen ka a matsayin shi na wanda ya san Allah, zai ki karɓa ko zai karɓa?
Allahu alam.
Amma karfa kai dan kurin ɗan jarida yau.
Allahu alam, wannan ba zan iya baka wannan.
A matsayin ka na ɗan jarida a hasashen ka sai aka ce to ga Jamilu Isiyaku gwamna, ga malam mai girma tsohon minista.
Ban san shi ba, ban san shi ba. Pantami.
To gwamnati ta yi karfa ta ƙwace wannan tikitin, wata bari an je filin firamare election ba, ta ba mai girma tsohon minista.
Ta ba Pantami. Pantami ya ce a je primary election.
Misali ne ke
Kamin a ce an ba Jamilu gwamna, ai shi Pantami shi a yanda yake faɗa a je primary election a yi zaɓe.
To wai misali ne baka. Sai aka wayi gari yanzu an ƙwace tikiti, gwamnatin jihar Gombe sai ta ce mai girma tsohon minista Malam Ali Isa Pantami shi ne dan takarar gwamnati. Wai a hasashen ka, tunda mutum ne da ya san Allah, yana ganin kamar ba zai karɓa ba.
Wala wataƙila ya karɓa ba, ya ce a je primary election.
A wai misali A'a, ba primary election ba, shi sai ce kawai ba zai ci haram ba, ba zai karɓa ba.
A'a, ya ce sai an yi zaɓe ba.
Misali gwamnati sai ta ce a'a, dama an ba da dama ne ko maslaha na cikin gida ko kuma a je filin zaɓe.
To ai ba yi wannan ba.
Zaɓen kuma aka bullo da ATK. Ko kana fahimta ko? To sai aka ce to shi tunda mutum ne wanda muke ganin shi kamili ingantacce, to saboda haka gashi gwamnati ta yi amfani da wani dama nata ta ba shi tikiti, ina ganin sai muna hasashen kamar ni da kai ba zai karɓa ba. Ko ka fahimta ko? To idan ko bai karɓa ba, ga wannan shine siyasan mai kyau. To amma yanzu su mai ta ma duka da kake gani da sauransu, duk wani abu ne suka rasa a siyasance, inda su aka ɗauka aka ce an ba su, shiru za ka jiyo mai kalangu ya faɗa rijiya.
Ahmed Adamu Mu'azu ya ce ba a yi gaskiya ba, saboda haka ba za su goyi bayan Ahmed Muhammad Abubakar ba, shi wanda tsohon gwamna wanda APC suka tsaida.
To shi Muhammad Abubakar ayin baka manta ba, shi ma Allah ya kawo shi, ai duk guguwan Buhari ya kawo su a baya. To da sai aka samu kaddara, wasu suka ce ya ci musu mutunci, yayi ba daidai ba.
Guguwan Buhari.
To kuma ka san da mulki da kuɗi ba ka fahimtar shi da kyau sai in ka samu ya ƙare. In ka samu ya ƙare sai ka ga can ga can abin da ya dace kai ba kai ba. To wataƙila haka ya gani ya dawo. Ko kana fahimta ko?
Domin kaga shi kusan ma an manta da shi fa.
To Amma duk gwamnan Bauchi da kaga shi ma ya yi shiru yanzu, ai shi ma Maradona ne a siyasan Bauchi.
Ya ɓata fa. Waye? Bala Muhammad?
Misali. Ai shi ma Maradona ne.
Yanzu yana neman sanata.
To ba maganar neman sanata ba, ai sanata ba ita bace matsalan shi, zai kawo halifan shi a gwamna.
A jam'iyyan shi.
Sosai mana.
To ai har yanzu ba tabbataccen wanda kuma shi ɗin ma ya tsaida ai.
Ai akwai abin da shi ke duba wanda ba lalle ne fito ya gaya mana ko ni ko kai ba. Ko kana fahimta ko? Shi ya san me yake yi, kuma mutum ne wanda ya daɗe da kama Bauchi. Kaga shi iya Sadiq Baba, ai kaga ya fito ce inda siyasa ne irin na Bauchi ya tuba.
Haka ne.
Ya bari gaba ɗaya.
Shi yanzu Ba a jin shi ma.
A ya ce ya tuba ya bari gaba ɗaya, saboda ya gane duk wanda suke zagaye da shi makareta ne, dan abin da ya samu a gidan soja ne suke so su yi mishi na yan caca. Ka gane ko?
Baba Sadiq Baba Abubakar ba.
A ce check of last card, abin da suke so su yi mishi. To Allah ya fahimtar da shi, ya ce shi in siyasa ne irin na Bauchi ya haƙura ya bar musu.
Ya kake ganin guguwan Shehu Buba? Wanda ya kake ganin guguwan Shehu Buba?
Ai ni da guguwan Shehu Buba da guguwan mai girma tsohon gwamna Sadiq Abubakar, ba na ganin ta guguwa mai ƙarfi kamar irin wanda shi gwamnan yake so ya kawo.
Na shi ɗan takara.
Hasali bari in buɗe maka, yawancin zaɓen Najeriya rubutu ne. Yawanci rubutu ne.
Na.
Kuma gwamna na da wannan daman da kwamishinan zaɓe a jihar shi.
A jam'iyyar da suka koma din.
Kowace jam'iyya ne, ko da ba jam'iyya ma.
Ba ganin shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi ƙarfi domin ya karɓe Bauchi?
A'a.
Kaga yanzu an soma amfani da alƙalai da su kansu shugabannin hukumar zaɓe.
To ai ita Bauchi bata cika ɗaɗa shugabanni da ƙasa ba a arewacin Najeriya kamar yadda ake buƙatan Kano. Kuma ina ganin kamar kai ma ka san haka. To saboda haka kuma Bauchi suna taka rawa mai mahimmanci a gwamnatin tarayya. Za ga duk gwamnatin da ta zo takan ba su kamar ministoci biyu ma. Ku ka gane ko?
Kuma ministocin ma masu ƙarfi.
Masu ƙarfi. Yanzu
Domin kaga ministan harkokin wajen da aka ba da Yusuf Maitama Tuggar, kaga ai neman takarar gwamnan din ya sa ya yi murabus. In ba don haka ba, kaga ai da yana kan mukaminsa.
To ai ba shi kaɗai ne santsi ya ja su ba, duk yawanci wanda suka Gwamnatin suka aje mukami a wannan gwamnatin, to da yawansu a primary election ma ba su ci ba.
Suna nan da yawa.
To wannan ya nuna maka cewa abin da suka yi sun zama wakilan kansu ne.
Ta wani wajen primary election din.
Yawanci Ka fahimta, yawancinsu ba su taimaki al'ummansu ba da mukamin da suka riƙe. Ko kana fahimta na? Yawancinsu, tunda in ban manta ba, kusan ministoci huɗu ko biyar sun aje mulki mukaminsu sun zo takara. A Gombe ma kamar ministan transport ya aje, ya zo takara a Gombe, kaga ya kai bantan shi bai kai ba. Kamar shi Tugga ya aje, ya kai bantan shi bai kai ba. To yawanci ya nuna kamar su wakilan kansu ne, ba wakilan al'umma ba. To shi yasa sai al'umma suka ce to yanzu tun ba a yi nisa ba, bari ku gani a ƙwaryen cin tuwonku. Saboda haka siyasar Najeriya gaskiya yawancinta ana amfani, kai ka sani, da 'yan daba, ana amfani da ƙabilanci, ana amfani da kuɗi, ana amfani kuma da takarda da biro.
Madalla, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu a kan wannan maudu'in da muka ɗauka. Wannan lamban da injiniya ya saka a kanta za ku turo da saƙon muryanku. Muna dakon ra'ayinku. Kamin mu je mu ɗauki muryoyin masu kallo da sauraro, injiniya, za mu ɗauki Dr. Yahuza Getso, ainihin wato wanda a hali yanzu haka yana jihar Katsina, wanda za mu ɗauke shi, ban sani ba ko yana layi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dr. Yahuza Getso, Dr. Yahuza Ahmed Getso, sorry, da fatan kana nan lafiya. Me za ka iya cewa akan wannan rikita-rikitan siyasan a Najeriya, wanda a hali yanzu haka jam'iyya mai mulki, shugaba Bola Ahmed Tinubu, suna amfani da manyan alkalai domin daƙile tafiya da kuma ainihin wato rushe tafiyan wato ainihin wato jam'iyyun adawa? Daga cikinsu akwai NDC, akwai ADC, wanda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Peter Obi NDC, da kuma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da ya suna bani sunanci Amaechi suke yi ma takara, wanda ainihin wato a hali yanzu haka kotu ta dakatar da su, kuma hukumar zaɓe ta ce za ta bi umarni. Ya kake ganin wannan siyasa, ga kuma matsalan tsaro, mafi akasari sun kau da kansu akan matsalan tsaron nan, yanzu kusan siyasa, wa zai mulka, wa zai gada, wa zai wane jam'iyya za ta tsaida? Ina layi?
Ita shari'a a Najeriya ta daɗe da zama shafa labari shi Domin wani abu da yake tada mana hankali shine a kotunan shari'a ake da su da kuma alƙalai, amma maganar adalci da yin abin da ya kamata ya daɗe da barin a kotunan Najeriya.
Na'am.
Alƙalai sun daɗe suna ana samun matsaloli na kama karya sakamakon irin a sanya siyasa da kuma rashin ba da cin gashin kai ga ɓangaren shari'a ɗin. Domin idan muka kalli yadda abubuwan suke gudana, dole ne hankalinmu ya tashi, kuma dole mai hankali ya san cewa Najeriya tana fuskantar wata alƙibla Alƙiblar da take da matsanancin haɗari da kuma mummunar makoma. Duba da cewar yanzu talaka a Najeriya ya fidda ran cewar zai iya zuwa kuma wane ne ko da mai wadata ya fidda rai da cewar zai iya samun adalci a kotuna, matsawar ba shi da wani abu wanda zai zama ya dogara da shi na abin duniya ta hanyar ba da cin hanci da sauran abubuwa makamantan haka. Da alƙalai da sauran munafunci da ake samu, akwai alƙalai mutanen kirki ƙwarai da gaske, akwai waɗanda suke iya ƙoƙarin su, amma za ka iya samu da cewar akwai ma'aikatan kotun waɗanda suke ƙasa da alƙalan, wanda suke za a ga wani lokacin har da direba, har da masinja, har da mai shara da sauran makamantansu, sun tsunduma cikin yadda ake gudanar da hukunci da kuma yadda ake yanke hukunci, ta hanyar da suka zama su ma masu karɓe-karɓe da roƙe-roƙe da sake-sake da surkulle da shiga cikin shiga shara babu shanu da yin abubuwa da dama waɗanda suka gurgunta ɓangaren shari'a. Kuma duba da cewar in muka dubi akan al'amuran zaɓe, ya zama yanzu a Najeriya tsarin zaɓe ya ɗauki wata alƙibla guda biyu, inda za ka tsaya ka yi tsayin daka wajen ya za ka yi wato yi ƙarfafawa talakawa gwiwa akan su san muhimmancin zaɓen, su yi zaɓen. Bayan sun yi zaɓen kuma sannan kai kuma ka sake tafiya ka je kotuna ka je ka sayi wato zaɓen naka. Duba da cewar fitar da tsari na gaskiya na adalci ya yi wahala matuƙa. Ana yin kama karya tun daga fitar da ɗan takara, tun daga matakin akwatu, matakin mazaɓa da sauran matakai waɗanda ake bi. Babu adalci da kulawa da bin doka da ka'ida. Wannan ya jefa tsarin gudanarwa na shari'ar Najeriya cikin halin kaka na kayi. Talakawa sun tsorata, kuma duk mai hankali gaban shi yanzu ya faɗi da cewar za ma iya yin wani abu da ake kira da suna adalci. Wannan masifa ce babba, wannan ba ƙaramar fitina ba ce, kuma wannan wani abu ne wanda yake da matsanancin haɗari ga ɓangaren gudanarwa na shari'a a Najeriya. Sai dai muna fatan da cewar a iya ƙoƙarin da ake ana kaiwa ana komowa, kuma ana samun waɗanda suke da takatsantsan da kuma ƙoƙarin kwatanta tsoron Allah da tsantseni, wataƙila zuwa gaba sannu a hankali a samu gyare-gyaren da suka kamata. Hakan ya sanya 'yan siyasa sun zama kullum ƙoƙarin da suke yi ta ya za su tara kuɗi, domin sun san cewar in dai sun ci zaɓe iyakaci magana ce a yi ta yi ta kotu wacce ba a san sanda za a fara ba ko ba a san sanda za a ƙare ba. Wannan annoba ce da take cin Najeriya kamar wutar daji. Talakan Najeriya ya daɗe da rufe ido amma bai ga kyan makanta ba ta fuskar al'amuran shari'a a Najeriya. To, Barista Yahaya Harun, na ji daɗin wannan gayyata, kuma bisa ga wannan gayyata da irin wannan tambayoyi da ka gabatar ga irin amsoshin da ya kamata zan ba da, ina jinjinawa ga masu sauraro da kuma kira da ci gaba da sauraron wannan gidan sadarwa domin ci gaba da amfana da shirye-shiryen da ake gabatar.
Madalla, Dr. Yahuza Ahmed Getso, wanda mun same ka a gurguje, mun gode da kasancewanka tare da mu. Ban sani ba, injiniya, akwai murya?
Assalamu alaikum wa
Alaikum salam, dattijo.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Ya barista da kai da manyan bakinka. Muna muku barka da zuwa, barka da dare. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku a koyaushe. To, wannan tsari, wannan muhawara da ake yi, ganin kamar ma don maka in har bayanan da za mu yi zai shiga kunnen mutane, ba za su zauna kansu wahala ba. Ka san dama mu ne yan Nijar muka ce mun san arna da aka ɗauki sunan mahaukaciya ya gabata wani. A cikin nan a Hausa ta ai ba za ce mata wani aka yi na ce aka yi. Kuma an yi takaddaman nan tsakanin da ya da wajen goyi sai kai kayan misalan wata rasa a ni ga zahiri ba. Kamar tsakanin wajen tsakanin ku da wuta. Dukkan 'yan siyasa da suke tarayyar Najeriya ga baki ɗaya, in dai ɗan adawa ne kai da wanda baya goyon bayan gwamnati, to ya shirya dama ba duniya ke ba, ko ka ma baka ci ba. Ai Faransa an ta riga ta kawo gindi, dama abin da Faransa ke so ta samu, ta samu ƙasa mai albarkar jama'a, mai yawan jama'a, ta soka gindinta.
Ta nuna muku irin siyasar da ake. Ai gwamnatin da aka rusa a Nijar wadda aka wa juyin mulki, ai kayan ta hau mulki mun ga abin da aka yi. Ban babu ta ɗan adawa ba ka isa ba ka yi adawa. Ka tuna duk partin da yake, duk siyasar da take Nijar sai da aka karya ta, kuma aikin Faransa ne. Faransa ta kawo gindi a ƙasar ka, in dai ta kawo gindi a ƙasar ka wanda suna adawa. Kuma ku yi tsayi ku gani daga ƙasar ku wani ɗan adawa ya sha, wani ɗan adawa ya sha a duk ƙasashen da Faranshi renon Faranshi. Ku gaya mun ƙasar da ɗan adawa ya taɓa sha. In da zan zana ma bana iya ba, in da na zana Kamaru da Chad da Benin da sauran wurare kaf, in banda wannan ƙasar da Bashir Diomaye Faye ya ci zaɓe, a wata ƙasa ce ɗan adawa ya ci zaɓe ko aka wani ma zaɓen a dai Cote d'Ivoire mana. To Najeriya ba renon Faransa ba ce, amma Faransa yanzu ta sami yadda take so tunda tana ɗaurin gindi. Waɗannan shugabannin siyasa wanda za su zo zaɓen 2027, illa iyaka su tashi tsaye da roƙon Allah. Wallahi tallahi tsaya kan roƙon Allah. In ba haka ba, dama ma ko an yi zaɓen da su ba sa ci ba, ba sa ci ba. Mu muka san Faranshi, mu muka san halin Faranshi, mu muke kula da ƙasashen da ta rena. In zaɓe ya zo, in zaɓe ya zo, ta muku karuwa gida he yadda take so, he yadda take so ci dukkan duk ko a ƙasashen da ta reno, mutumin da baya ra'ayinsu wallahi bai ci ba. Ai ku tuna, ku dawo baya don mu bayani ya shiga tsoron Allah. Ku tuna tun juri ake juyin mulki, kun ce aka zo na bare, aka zo na wanke, aka zo na shazu ba ko ga an gardama a duk gangara wuta aka yi ko. To kuma siyasar da aka yi, waye ya hawo ci? Siyasar da aka yi ya hawo ci. Wallahi tallahi yaya babba, ku tashi tsaye da roƙon Allah, za ta rusa muku tsarin siyasar. Kun ga dai dama siyasa a nan Afirka da Ghana da Najeriya su ne zakaran gwajin dafi. A yi zaɓe wanda baya gwamnati ya kada wanda yake gwamnati, kuma ku daga wannan karan kun kare. Kuma an Tinubu ya ce wannan zaɓen yanzu a shekara 20 ma sabon Paul Biya ne za a girka muku. Yan Najeriya, sabon Paul Biya ne za a girka muku, ku shirya, ko kuma sabon Alassane Ouattara shi ne za a kawo muku, ko kuma bana faɗin makwabciyar ɗaya ɗaya yi uba ya yi ɗaya yi.
Na gaba. Na gaba.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Hausa Bakwai, mai gabatarwa da kuma bako, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
A'a, wai. Madalla.
Magana Abdullahi Bin Zaki daga Abuja, Najeriya.
In da ba mu ji ka ba.
Maganganun da aka gabatar. To, maganin gaskiya shine idan aka duba za a ga cewa kamar yadda shi ainihin bako ya yi bayani, kamar misali zaɓen Bauchi, mafi yawanci su mutanen Bauchi an san su da a kasa, a raka kuma a tsare. Wannan sun shahara da shi kuma suna ƙoƙari sosai akan wannan. To idan ka duba sauran ɓangarorin Najeriya, ma'ana sauran jam'iyyu na adawa, idan ka duba za a ga cewa gabaki ɗaya ba su ma shirya ma a tunkaran shi fati mai ci ba, ma'ana APC kenan. Domin yadda aka kada PDP, ma'ana lokacin Goodluck Ebele, za ga cewa gabaki ɗaya hatta bayan da aka yi tarayya aka haɗu aka samu APC, sanda aka samu wasu jigogi daga cikin PDP wanda suka zo suka ƙara mara ma wannan tafiya baya. To amma yanzu ka duba za ga ba haka ba ne ba. Za ga cewa ainihin jam'iyyun adawan su kansu a rarrabe suke. Misali kamar ɓangaren shi Kwankwaso, wanda ya zo ya shiga cikin wannan tafiyan domin su haɗa kai, daga baya shi ma ya ware. Sannan ga kuma kotu ta kasa barin su masu fahimci cewa suna cikin zaɓen ko ba su cikin zaɓen. To kaga idan ka duba za ga cewa Kada APC a Najeriya na wannan zaɓe mai zuwa abu ne mai kamar wahala, sai dai wani iko irin na Ubangiji. Ku huta lafiya, ku huta lafiya, masha Allah.
Madalla ɗan uwa, Abuja FCT, mun gode.
Ina ga yana cikin gidan shugaban ƙasa shi ma.
Yana tare da Tinubu ne.
Da Tulumbu ne, mai girma shugaban ƙasa.
To, madalla, duk da network na damu, injiniya, idan wani ya zo ka iya ba mu ko? Malam Abubakar Adamu.
Alhaji Haruna.
Ɗan uwa, dattijo ya ce shigowan Faransa ne ya lalata siyasar Najeriya, yasa yanzu shugabanni suka zamanto 'yan kama karya da sauransu. Yanzu kai kana ganin ina makoman shari'a, harkan shari'unmu a Najeriya a yanzu? A da zamanin su Sardauna ko jiya jiya ma zamanin ainihin wato kamin ma a dawo demokradiyyar nan, za ka ga alƙalai masu cin gashin kansu, masu zaman kansu kamar yadda ake faɗa haka, kamar yadda hukumar zaɓe INEC take mai zaman kanta. Amma yau gaba ɗaya sun zama a aljihun gwamnati. Ya kake ganin Najeriya shekara 10, 20 nan gaba mai zuwa, yadda za ta kasance, yadda harkan shari'a ta lalace, shi yasa kuma harkan tsaron ma ya zo ya zamanto wani abu daban? An kasa ɗaukan mataki yadda ya kamata.
Ni yanzu fahimta irin tawa ma, da musulmi da kirista a Najeriya, to ya ta fatan kar Allah ma ya kawo abin da zai kai shi kotu. Shine kawai.
No. Saboda
Amma wannan kotun ake yi a yanzu, to wallahi sunansa sai yadda ta yiwu. Saboda menene? Duk tsarin da ake kai, ai duk mutumin da zai kasance ga aiki da aka ɗauke shi akan ka'ida da tsari, kuma zai zo wurinka yana shashafa ƙeya, yana shafa kai da sunan ya zo neman wani abu, to da kai da kanka ka san ba zai iya gudanar da aikin shi yadda ya kamata ba. A tsari wannan, ko ka bar wannan gidajen da aka ba su a sai minus akan abubuwan da ake ba su underground. To wa'annan sashin shari'a ya gina akan Allah ya kyauta. To ta ya kuma za a ga daidai? A ka'ida, a kundin tsarin mulki, su masu zaman kansu ne.
Haka ne.
Amma yanzu 'yan amshin shatan gwamnati ne.
Yanzu Court Appeal da Supreme Court, za ka ga mafi akasari Court Appeal da Supreme Court za ka ga sun koma ƙarƙashin gwamnoni da ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Shi yasa za ka ga yanzu idan gwamna ne mai ci a jiha, za ka ga idan su ne suke shari'a da wani misali ɓangaren su, za ka ga Court Appeal, za ka ga ita su, za ka ga ko Supreme Court, za ka ga su take ba nasara. Domin duka jihohinmu za ka ga akwai Court Appeal, akwai Supreme Court, wanda yake kuma daga ƙarshe kotun ƙolin da ake magana, daga ƙarshe za ka ga ko da an je can, mafi akasari sai ka ga mai wuƙa da nama shine mai cin nama, shine mai shan romo. Shin kenan yanzu ya zamanto su kansu alƙalai mafi akasarin su sun zama ba sa yin shari'a don Allah, kuma wato sun zama azzalumai su ma wa'ansun su daga ciki, kamar yadda Dr. Yahuza Ahmed Getso ya faɗa, ya ce akwai masu adalcin, akwai masu gaskiyan a ciki, hatta na lauyoyin akwai masu adalci, akwai masu gaskiya a ciki, amma su sun fi karanci.
To ai ba an ce ba masu gaskiyan ba ne. Yanzu ina nan sai na ce maka Kano masu kuɗi ne. To ya nuna kowa ne ke da kuɗi a Kano? Ko kana fahimta na? Ina zaune sai na ce maka Zaria masu ilimi ne. Ya nuna kowa ne ke da ilimi a Zaria?
Ana maku taken haka.
Misali ne.
Ana maku taken.
Jihar Kaduna kai zan ce, sorry, ba Zaria ba, jihar Kaduna.
Zaria Ana maku taken.
masu ilimi ne. Ana kira Zazzau birnin ilimi ko?
Zaria birnin
To Zazzau shine jihar Kaduna gaba ɗaya misali. To kowa ne ke da ilimin? To su wannan alƙalan da kake gani, matsalan idan ya kasance gurɓatattu sun fi yawa a kowane harka, to al'umma sai su yi ma wannan harkan kuɗin goro. A 'yan siyasan na akwai masu gaskiya yi.
Haka ne.
To amma me matsalan?
Akwai wanda suke kwatanta.
Gurɓatattun sun fi yawa. To sai ama abin kuɗin goro. Ko ka gane ko? Amma sashin shari'a da an bar su suna zaman kansu, ko kai waye ka zo a hukunta ka. Yanzu ina son ka gane, yanzu fa yau ni idan da kaddara za ta sa in samu wani mukami in kwashe rabin bajet din Najeriya, sai in ce na koma APC. Ka san sunana? Na ci banza.
A haka ne.
Ko kana fahimta ko?
Haka ne.
Yanzu bari in dan maka tariyan ba. Akwai wani dattijan arewa A zamanin shi ta zara ido ya ce su ne dattijan Arewa, su za su kawo gwamnati. Ko kana fahimta na ko? To yanzu dattijan Arewa da suka ga zai ba su matsala gwamnati, da Allah yana yawo? Tambayan ka nake, da Allah yana yawo?
Yanzu an ƙara damƙa shi ma a wata hannu wata hukuma daban.
To ka gani To kuma da ka kalli shari'a nan shi ka san To yanzu idan ka kalli shari'an shi, ka san ba da federal yake ba.
Daga EFCC ta koma ICPC. Haka ne.
Da wanda halifan da ya dora ni, saboda in yana yawo barazana ne a wurin halifan shi. Ko kana magana, ko ka gane wannan?
An ce da SA ne matsala.
Ayya, SN nan fa ina ga na gan shi a makabarta dai a bidiyo. Gani gashi a makabarta, amma ta bidiyo. Ya je da na'izan mahaifin shi dattijan Arewa. Kana fahimta ko?
Eh.
Har aka zo aka yi dan maslahan su. To amma yanzu a ƙarshe menene makoman dattijan Arewa? Misali nake baka. To ita gwamnati ba ta yarda da barazana. Yanzu duk wanda ya zo ce musu kaza kaza, ina gaya maka, ɗan siyasa yana da amfani da wani babban kalma, babban yare da yake ji, shine ka faɗa mashi zai faɗi zaɓe. Ko a ɗakin Arfa ko a filin Arfa yake, zai yanke ya tsaya ya saurare ka.
Kenan kana so ka ce mani Yaya Bello ya yi dabara kenan?
Ah.
Kenan ya ci banza yanzu.
Ba wani ne in ce maka ba, abin da duniya take faɗi kai kake gani kake saurari. Ku kana fahimta?
Yanzu ina Yaya Bello?
Yanzu aka ta wasan ɓuya da shi.
Ina shari'an Yaya Bello yanzu?
Yanzu shi wankake ne, shafaffe ne da mai. Saboda menene? Yana shirye ya yadda da duk yankan da jam'iyya ta yi mai mulki zai ci. Duk yankan da suka yi da musulmin nama ne a wajen shi. Ya mai da shi ɗaya ne da kifi, saboda haka sai shi, saboda haka shi wankake ne. Yanzu hasali ma an kai aka yi rashin sa'a a kotun, sai a riƙa tambaya ina mai keken da ya buge mai mota.
Kuma an yi ta wasan kura da shi.
Shi ne na gaya maka, yanzu shari'an da ake yi nashi, in aka yi rashin sa'a sai a juya ana tambaya ina mai keken da ya tunkuɗe mai tirela. Ku kana fahimta ko?
Na'am.
Hasali ko ma mai tirela ne ya buge mai keke a waje, an ba mai keke haƙuri, ya ce ba zai da ba sai an je kotu.
Ga Abubakar Malami shi ma ana ta wasan kura da shi.
Eh, to ai shi matsalansa a bayyane take, kuma akwai kamun Allah tare da shi, amma a yi haƙuri. Saboda irin wannan dama Allah ya ara mashi, shi ma yi da wasu. Ku kana fahimta ko?
Shi ma ya kama.
Irin wannan daman Allah ya ara mishi. Shekara 8 da ya wuce shi ke da irin wannan daman, ya yi wasa da wasu.
Shi ya daure Dasuki.
Wannan kai ka faɗa.
Tambayan ka nake, shi ya daure da Suki?
Ni na ce shi ma ya yi wasa da wasu.
A'a.
To saboda haka in an ɗaure mai ɗaurewa, kamar ni a wuri na ba laifi ba ne. Saboda menene? Ai akwai wani tsohon shugaban hukumar EFCC.
San ne guda fa. San ne guda fa.
Shi ne na ce maka akwai wani tsohon shugaban hukumar EFCC da aka kama shi a Gosulo, aka kai shi gidan shugaban ƙasa, aka ajiye shi a wani ɗaki. Sai ya roƙa ya ce wai yana so a bashi dama ya je ya yi sallah. To akwai wani tsohon sanata na Kaduna ya ce dama a EFCC ana barin zuwa sallah ne, saboda me? Shi ma taɓa faɗa wannan koman ya ji. To yanzu ni a wurina kamar tsada Malami alheri ne kuma gyara ne.
Kuma
Eh, yanzu zai gane cewa aka samu mulki a riƙa tattausa ma jama'a. Kuka gane ko? Kar ka samu mulki ka sa bakin gilas, ka sa takalmin ƙarfe, ka ce kowa zan take shi, ka zama jirgin kasa, ko me tsaya maka a titi sai ka gaba da shi. To shi Malami Allah ya ara mashi irin wannan daman.
To yake ka ce alhakin duk su Dasuki ne sai kama.
A wannan kai ne ka faɗa, na ce irin wannan wasan da mutane, na ce maka shi ma yayi.
Tambayan ta nake.
Ku ka fahimta ko? To amma mai da reshi ya juye da mujiya ba wani matsala ba ne. Ana kwana a gidan yarin Kuje, dalilin shi duk mutane sun ji. Kuma a lokacin shi, kamar ni a wurina, Abba Kyari ya fi shi amfani a Najeriya, a wurina fa, ban ce a wurinka ba. Kuma duk a lokacin su suna da daman da za su ba da dama ya fita, ba su ba da ba har ya zuwa yanzu.
Ya
Yanzu kaga kamar ni yanzu, kaga kama akan DCP Abba Kyari, kaga ni ba zan soki mai girma Bola Tinubu ba. Namu ne suka tsare shi, kuma su suke da daman su sake shi, sun sake shi.
Su Malami.
Kuma a kai ka faɗa, kai ka faɗa.
Malami.
Kuma a lokacin misali ne, kuma a lokacin ni ya ce maka ban ce maka a wurin 'yan Najeriya ba.
Abinda muka abinda kai ma ka Abubakar ya Abubakar Adamu, ba mu san ka da tsoro ko ɓoye ɓoye ba, mun san ka da faɗin gaskiya.
A wurin na ni tsaya mana a wurin
Me yasa kake ɓoyewa?
To ai
Su Abubakar Malami su suka ɗaure DSP Abba Kyari, wannan kowa ya sani.
To ai kafin in fito gida
Ya aka yi Sowore yanzu, ga Sowore shi ma yanzu suna ta wasan kura da shi.
A an ba da belin shi miliyan 200.
Yaushe suka ba yau ba ne, ba yau ne aka ba da belin
Ba da kama shin kwana nawa ne? Bai wuce sati ɗaya ba, kuma an ba da belin shi.
Yau ne aka ba da belinsa kuma da sharaɗi.
To
A eske ai ba bar shi gaba ɗaya ba.
To ka ce wai misali baka sani da tsoro ba. To kafin in fito gida naman makwarwa na ci. Saboda haka dan na ji tsoro kar ka sha mamaki, ni ne din ne.
Ka gane ko? To Alhaji Haruna, kamar ni na ce maka, ban ce 'yan Najeriya ba, a wuri na Abba Kyari ya fi malamai amfani a wancan lokacin. To amma menene? Wataƙila ya taɓa shafafu da mai ko kuma ya tsallaka sahun ɓarawo, sai gashi har yanzu a ciki. A irin wannan gwamnatocin mun yi a baya, aka kama irin su Kanal Jibrin Bala Yakubu, irin su Manjo Hamza Almustapha a baya, irin su gade su nan. Amma da aka zo sai mutane suna ganin Obasanjo, na cewa wanda ya kama su mai girma Abdulsalam Abubakar ne. Saboda haka shi ya dace ya kwance su, bai kwance su ba. Laifin Obasanjo muna gani na kawai ne. To haka wannan Abba Kyari, kaga daga tsare shi zuwa yanzu, inda ma ba daban barayi yanzu an samu, kuma suna cin karansu babu baka.
Haka ne. Kuma ka san
To kuma inda an bashi menene, muna alfahari da cewa maganin shege dan banza, duk in shege ga
Domin an ga aikinsa lokacin da yake a waje. An ga aikinsa lokacin da yake a waje.
Ni da kai mun gani, al'ummar Najeriya ma sun gani. To amma menene ya faru? Aka ga zai kawo karken abun, saboda wasu na samun interest ta ƙarƙashin wannan matsalar.
Gashi nan yanzu wasu daga cikin yaran da ya aiki da su, Hassan Gimba da Husaini Gimba, su kansu yanzu ana so a sa su a tarko akan magana A Kamarawa yana so ya sa su a tarko, duk da shi ma yanzu magana ya yi sanyi.
Gashi nan koma an duki Kamara ko? To ai shi Kamara ma dama yana da daurin gindi. Ko ka gane ko? Tunda ko da aka kama shi yana SA ne na gwamna a lokacin.
Haka ne.
Kuma aka kama shi yana da alaka da Bello Turji. Amma ni da kai ai mun ji labarin sanda aka kama shi, mun kuma ga bidiyon da aka yi mishi, amma sanda ya fita cikin babu labari.
Hassan Gimba Ya wannan, haka ne.
To saboda haka an kira yana da sama an sake shi, aka ce fita. Kuma a kwanan nan kaga shi Kamara ai ya fallasa akan abin da ya faru da Dadiyata. Yanzu magana ina kake ji? Ta koma ta yi shiru. Saboda me? Dadiyata bai da support a bayan shi, ma'ana ba wasu jajirtattu da suka tsaya mashi wurin kwato 'yancin shi.
Ba kusoci a gwamnati.
To amma shi ko Kamara dama da uwan shi da Dalatu ba farawa uwa da uba da.
Haka ne.
Saboda haka yana da daurin gindi a Najeriya, yana da ƙarfi a Najeriya. Ko da shi aka samu da bindigogi yana rabawa, zai shiga zai fita. To amma abin da ya inda da hukumomi na gaske masu adalci, yanda ya rantse ya ce wannan shi ya kashe Dadiyata, to ya dace a bi maganan da kyau. Kuma ni na da tabbacin shi Kamara wannan ko da yana da support a bayan shi, to bai tashi faɗan wannan abin ba sai da ya san ya shirya, saboda ya san abin da zai
Yanzu akwai lauyoyin da suka ce sun tattauna da shi, kuma suka ce akwai alamun ƙarya a maganganunsa, babu gaskiya ciki, irin su Barista Abba Hikima da kuma Barista Ɗantani da kuma su Bulama Bukarti, har sun yi tattauna a kai.
To wannan ina iya yarda da magana saboda menene?
akan wannan maganan ɗin.
Kamar lauyoyi ne na human right masu zaman kansu ne.
Abba Hikima ya tattauna da shi sosai.
Abin da suke wanda bai da galihu za a ha'ince shi, su zo su tsaya mishi.
Shi yasa suka fita hanya
To in su sun faɗa haka, ni ina iya zaman ina iya yadda da maganar su.
Na ji bayanin Abba Hikima a inda ya bada misalai, ya ce a tattauna da shi tsawon kusan minti 30 da wani abu akan irin maganganun da ya faɗa. Abba Hikima ya warware gaba ɗaya da sakin layi da ya yi da wasu abubuwa, sai aka ba da daɗin watanni na Dadiyata da sauransu, da lokacin da aka kama shi, akalla akwai tsakanin su ma kusan wata 3 da wani abu da sauransu da sauransu. Sai ya kasance cewar suka karyata shi kuma suka fita daga ainihin wato magana. To kana ganin kamar Dadiya Kamarawa kamar ya fito ne wato don ya ɓata ma Matawalle don ya
To ai shi ya SA din shi, ya san Matawalle fiye da kai, ya san Matawalle fiye da ni. Hasali ma kuma dukansu 'yan jiha ɗaya ne, 'yan yanki ɗaya.
Haka ne.
Saboda haka ya yi aiki tare da shi, ya san shi, kuma ya irin ƙasashen da aka ci gaba ne, wannan kalmar na fitowa aka yi Matawalle zai ce kawai ya aje mukami a zuwa bincike. To amma Najeriya har yanzu bata kai irin wannan ci gaban ba. To a nan ne za a gane yanzu duk wanda ya zo a Najeriya mulki yake ba shugabanci ba. Ana zuwa ne kawai kasuwa ce ta biyan buƙata, me na kasa, me na siyar, me zan samu. To shine kawai. Amma inda aka ci gaba ne sai a ci an aji. Yanzu babban ministan tsaro da aka tashi cire shi, sai aka ce ya je ya aji. Kaga ko cire shi aka yi, duk bincike ya nuna haka. Da girma tsohon gwamnan Jigawa, sai aka ce kawai ya ce ya
Shi gashi ya bata ma, ya koma harkan shi kawai.
To dama ai inda ya fi wayo ne. Inda ya fi wayo ne.
Madalla, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu. Injiniya, akwai muryan babu mu rufe.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai, barkanku da ƙoƙari.
Yawa.
Sunana Adamu Jeji daga kamfanin Fate da ke nan garin Jaji a nan Kaduna, Najeriya.
Jaji.
Kamfanin Fate.
Kamfanin Fate. Gadan Jaji na biyu.
Siyasar Najeriya.
Kafin Zaria, gada na biyu.
Inda wata kotu ta soke.
Daga nan sai gonan Bafarawa.
Gwargwaje nan?
A'a, Kamfanin Fate.
Wanda da mamaki ba.
Idan ka fito daga Maraban Jos, ka wuce gonan Mafarawa, kafin ka shigo garin Jaji akwai gada na farko da gidan mai a nan, nan ne
mai gabatar da shiri ya faɗi, ɓangaren gwamnati biyan bukatun kanta da kanta, wanda wannan abu yana ba mu mamaki. Saboda idan muka duba, Malam Abubakar Zaria, ta 2014 jam'iyyar APC ta samu dawa ta yi adawar ta ci karenta ba babbaka.
Sosai kuwa.
Jam'iyyar PDP.
Sosai kuwa.
Wanda Malam Abubakar Zaria, idan ka tuna mana a jihar Kaduna misali, za ka ga Ramalan na matsayin shi na gwamna, amma za ka ga kwamishinoni a lokacin suna jam'iyyar PDP, amma suna manna hoton shi Muhammadu Buhari a ofis.
Sosai kuwa.
Hoton shi gwamna Nasiru Ahmed El-Rufai.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Wannan gaskiya ne.
Amma wannan kuma ka tuna fa a wannan gwamnati ne fa ta jam'iyyar APC, lokacin da mai gida Jonathan, mai daga naira 65 da marigayi Yar'Adua ya bashi, Jonathan ya ɗauki man ya kai shi 110 a wani lokaci nan. Amma da wannan shugaban ƙasa na yanzu da marigayi da wasu manyan ƙasan suka fito suka yi zanga-zanga, sai da Jonathan ya dawo da man nan naira 87 har ya bar mulkin Najeriya. Abin mamaki yau muke sayan man. Duk wannan gwamnati ba ta gani, aka cire tallafin nan, ga bashi da muke ciki da shauransu. Ga 'yan ƙasa wallahi kullum baya talakawa ke, ga matsaloli iri-iri, amma jam'iyyar APC ba ta damu da waɗannan abubuwa ba, kawai yanda za a yi su zarce a kan madafun iko.
Wallahi shine matsalar su.
Yanzu idan ka duba zaɓen fidda gwani, ai rikita-rikitan da ke baibaye da jam'iyya mai mulki da ma namu na 'yan adawa duk ya samo nasaba ne da saurai daga ita ɓangaren jam'iyya mai mulki. Ga dalili na, idan ka ɗauki wurin jihar Kaduna, Malam Abubakar, Jam'iyyar PDP akwai wani wanda ba a yi takarar ma firamare da shi ba, amma da ƙarshen nan sai gashi an kunno shi, shi ma ɗan takarar gwamnati.
sosai.
Idan ka dawo jam'iyya ta ADC da muke ciki.
Alhamdulillah.
An yi zaɓen fidda gwani ko kuma an yi abin da aka yi zaɓen fidda gwani.
Wadda aka soke.
Sosai kuwa.
Daga baya sai kuma yanzu aka kasance da 'yan takarkaru guda biyu.
Subhanallah.
Wanda muna zargin ɓangaren gwamnati na da hannu akan irin waɗannan abubuwa.
Haka ne, haka ne.
Duk fa idan aka ce za a tafi a haka, to ga irin matsaloli iri-iri, hatta kujerun sanatoci da na 'yan majalisun jiha haka za ka gani. To duk irin waɗannan abubuwa, ita jam'iyya mai mulki inda irin wani jagwalgwalan aka yi mata a 2015, da ba ta hau gadon mulkin nan ba, rabin ma abin da take ma jam'iyyun adawa a halin yanzu. Yanzu idan ka duba, ai za ka ƙara dubawa, ka ƙara gane cewa jam'iyyar APC fatan ta baka ci baka ci shi take ƙara tabbatarwa, wanda a yanzu ba wani mai magana an haɗa abubuwa guda uku abu a turke ɗaya. Malam Abubakar Zaria, duk inda aka ce an tara rabon mukamai na gwamnati ko kuma na yin takara ne ko jam'iyya, mukamai na jam'iyya duk an tara su a turke ɗaya, sai gwamna ya ga dama ka zama ciyaman na jam'iyya ko kaza da kaza na jam'iyya, haka nan in na takara ne, to ba yanda fa za a yi a samu daidaito. Shi yasa ake ta ƙarewa da ƙararrakin da kake ji ana an yarda ba a yarda ba. Wallahi a tarihin siyasa ba mu ga gwamnatin da za a iya kawar da ita cikin lokaci ba ma irin waccan nan gwamnatin.
To Allah shi sa.
Shi yasa take ta duk da iri iri, a yi amfani da kotu a hana jam'iyyar zaman lafiya. A shi shugaban ƙasar nan a kasafin bajet da ya kai, ai ya taɓa faɗin cewa yana jin daɗi ya ga jam'iyyun adawa ba su zaune lafiya. Me ya kawo wannan? Saboda ya san idan suna zaune lafiya, to ƙwace goruba a hannun kuturu nan da nan ne. To fatan mu Allah ya sa 'yan Najeriya, talakawan Najeriya a san abin da ake nufi. Idan daɗi muke ji shi kenan, mu ci gaba. In kuma mun san wuya muke sha kamar yadda aka kori jam'iyyar PDP a 2015, to yanzu ne ya kamata a miƙe a canza gwamnati da ƙuri'a. Ba na goyon bayan juyin mulki ko a ce zanga-zanga a ƙasa, amma a fito a kaɗa ƙuri'a, ƙuri'a ya kai ƙuri'a, kamar yadda mai gidan majalisar da kanshi ya ɗaga hannu ya saranda ya kira Muhammadu Buhari ya mishi murna. To muna fata shi ma wannan shugaban ƙasa Ana shiga ƙasa, shi ma zai maimaita irin wannan tarihi, mu ga ya kira shugaban ƙasa, insha Allah.
ya kira wani.
Kamar waya.
Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya kira shi ce, "Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ina maka murna ka zama sabon shugaban ƙasar Najeriya." Hausa Bakwai muna godiya. Malam Abubakar ɗana, wato Malam Abubakar Adamu Zaria.
To wallahi na gode.
Allah ya ƙara basira. Naku Adamu Jeji.
Na gode.
Daga nan da ke garin Jaji a nan Kaduna, Najeriya.
Madalla, dan uwa, mun gode. To, madalla.
Za mu rufe shirin second 10 kawai.
Alhamdulillah, ina ma Allah godiya da baya mu iko muka yi wannan shiri tare, muka gama shi tare bisa taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ba zan manta da waɗanda suke bibiyan mu a kowane lokaci a ɗakin nan ba, musamman irin su Ilyasu Haruna Maraku, su Haruna, su Madahabu, Imrana Madahabu, da su Malam Ali Ajira a Ghana, da su Alhaji Dan Nana, Baban Nana, Allah ya mushi gafara, wanda kowane lokaci yana bin mu a wannan shiri. To da sauran mutane dai wanda lokaci ba zai bani dama an faɗe su ba, musamman daraktan wannan gida, shi ma muna gode masa. Kuma ina gode ma babana da ya kira yanzu daga kamfanin Fate Jaji, da kuma mahaifina Alhaji Adam Baka nake Zare, yanzu haka yana zaune yana kallon ma wannan akwatin talabijin, da al'umman Zariya ga baki da musamman mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Amadu. Ina fatan Allah shi ƙara mashi lafiya da nisan kwana, ya kuma ba shi ikon ƙara adalci akan wanda yake, ya kuma ba Najeriya lafiya da zaman lafiya. Kuma a zaliman shugabanni ko a gidanmu suke, Allah in sun fi ƙarfin mu kasan yadda za ka yi da su. Allah muna roƙon canji a wurinka, ka canza mana su.
Madalla. Madalla masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshe wannan shiri. A madadin shi Injiniya Hassan, wannan shiri ya zo ƙarƙashin jagorancin shi babban mai gida Abdullahi Sadu, shi Malam Abubakar Adamu, ni Barista Haruna ke ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ko ta lafiya.